أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah mai girma da ɗaukaka, yau muna 28 ga watan Rabi'un al-Akhir, shekara ta 1446, wanda ya daidai da 31 ga watan goma 2024. Za mu ci gaba da karatun littafi a Taraf.
Fa idza khalafa al-insanu al-fitra, idan mutum ya saba ma ɗabi'a, ya saba ma fitra, tsari wanda Allah ya gina dan adam a kansa na asali, rakibatu hadhihi al-adwa, to waɗannan cututtuka sai su yi ta hauhawar mutum. Yaqulu Ibn Rajab rahimahullahu ta'ala, Imam Ibn Rajab Allah ya masa rahma, a cikin littafinsa Lata'if al-Ma'arif yana cewa walaysa al-ma'muru bihi an yattaqiya al-barda hatta la yusibahu. Ba abu ne wanda aka umurce, aka yi umurni da shi a shar'anci cewa mutum ya kare kansa daga sanyi, kada sanyi ya same shi, la yusibu minhu shay'un bil kulliyya, kwata kwata kada sanyi ya same shi ba. Ba umurni ba ne a shar'ance mutum ya kare kansa ta hanyar da sam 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 ko ta wace hanya zai kare kansa kada sanyi ya same shi ba. Shari'a ba ta yi umarni da wannan ba. Fa inna zalika yadurru aidan, domin haka ne ma zai cutar da mutum. Da mutum zai kare kansa kwata kwata cewa kada sanyi ya same shi, ko da komai na sanyi, komai kankanta kada ya same shi, da mutum zai yi wannan, ya ce zai kare kansa daga sanyi gaba ɗaya, to haka da zai koma ya zama cuta gare shi. Wa qad kana ba'd al-umara yasunu nafsahu min al-harr wal bard bil kulliyya. An samu wani daga cikin wato sarakuna wanda ya kasance yana kare kansa daga zafi da kuma sanyi gaba ɗaya, baya yarda zafi ko kaɗan ya same shi, baya yarda sanyi ko kaɗan ya same shi, hatta la yahissu bihima badanuhu, domin kada jikinsa wato ya ji wani abu daga cikinsu. Yana kare kansa daga sanyi, ko mai kankantar sanyi ba zai so ya samu jikinsa ba. Yana kare jikinsa daga zafi, ko mai kankantar zafi bai so ya samu jikinsa. Fatalifa batinuhu wa ta'ajjala mautu, wato sai haka ne ya janyo ma jikinsa lalacewa, haka sai zama sanadiyar mutuwarsa. So jiki yana buƙatar sanyi, yana buƙatar kuma zafi. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya sa yanayi daban-daban. Akwai wasu cututtuka da ba sa warkewa sai lokacin zafi, akwai wasu cututtuka da kuma ba sa warkewa sai lokacin zafi, sai lokacin sanyi, afwan. Sannan kuma Allah cikin hikimarsa, kowane yanayi idan ya zo, zafi da sanyi, kuma yana da irin wato ganyayyaki da itatuwa wanda za su fito a lokacin, wanda za suna zama magani ne ga cututtuka da za a iya kamu da su a daidai wannan lokacin. Isa kowane yanayi yana da 'ya'yan itatuwarsa da ke fitowa a lokacin da ganyayyaki wanda suke fitowa a wannan lokacin. Ina fata fahimta. To saboda haka tsari ne wanda Allah ya tsara, wanda jikin dan adam yana buƙata kowannensu a kowane lokaci, sai dai kowannensu in ya wuce gona da iri shi ne zai cutar da mutum. Amma idan mutum ya yi ma kansa wani tsari ta yadda zai kare kansa gaba ɗaya, kada sanyi ya kama shi, kada jikinsa ya ji sanyi, ya kare jikinsa gaba ɗaya, kada ya kamu da zafi ko kada zafi ya safe shi, to wannan zai janyo masa cuta ne kuma ya halakar da shi. Akwai wani mutum wanda ba wai a cikin littafi ko labari ba, wanda wai saboda gudun basir sai kwata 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 ya kaurace ma duk wani abin da ke da shuga, duk wani abu wanda ke da shuga shi baya yi, baya sha, baya shan shayi, ko kuma zai sha sai dai ya sha a haka ba shuga. A ƙarshe ya ga wannan tsawon lokaci sai da zo kamu da wani rashin lafiya, aka yi ta magunguna, daga ƙarshe aka gano cewa jikinsa bai da shuga, jikinsa bai da shuga. Saboda haka yanzu jikin ba yana buƙatar me? Yana buƙatar shuga, sai dai mai yawan shi shine ce cutarwa. Ina ba ta fahimta. To haka zafi da sanyi, zafi da sanyi jiki yana buƙatar kowannen su.
Amma idan mutum ya ce zai kare kansa, shi bai son ya ji zafi, sannan kuma shi bai son ya ji sanyi, to wannan me zai janyo masa? Cutarwa zai janyo masa. To saboda haka jikin dan adam, yadda Allah ya ɗabi'antar da shi, Allah ya ɗabi'antar da shi ya zamo yana jure ma wahalhalu. To wahalhalun da dan adam zai iya fuskanta, ya fuskanci zafi mai yawa a wani lokaci, ya fuskanci sanyi mai wannan wahala din, to amfani yake da shi ga jikinsa. Shi yasa waɗanda suke son holewa, ba sa son su wahala, komai yana son da yana zaune, to wannan a ƙarshen cuta zai zamo gare shi, ba alkhairi zai zamo ba. Domin dan adam ana son ya ta kazar kazar, amma mutum ya zauna haka baya aiki baya motsi kamar dutse, to a ƙarshen ɗabi'ar jikin dan adam Allah bai jina shi a wannan ba. Ina fata muna fahimta. Fatarafu yu'athiru ala siha, holewa yana mummunan tasiri ga lafiyar mutum. Wa yaj'al muqawamat al-amrad da'ifa, zai sanya jure ma cututtuka, ma'ana garkuwar jikin wanda zai jure ma cututtuka ya zama bai da rauni, ya zama bashi da me, bashi da rauni. Yasa abu kaɗan sai ga ya kamu da cuta. Da an nan samu abin nan akasi, wani abu ya sa ya jima a waje bai shiga daki ba, shi kenan ga shigar da sai da kai shi asibiti. An fahimci wannan? Saboda ya riga ya saba ma jikinsa wani nau'i na yanayi na jin daɗi, bai son ma wahala ko kaɗan ya samu jikin shi. To wannan sai zama jikinsa, garkuwar jikinsa bai da me, bai da ƙarfin da zai iya jure ma cututtuka. Wa yaj'al al-insan ghayra qadirin ala muwajahati shada'id al-aish, kuma zai sanya mutum bai da ƙarfin da zai jure ma wahalhalun rayuwa. Zai sanya jikin mutum ba shi da ƙarfin da zai iya jure ma wahalhalu na rayuwa. Mala ya ce, a kamar da mun saba da misali, me yasa ƙasashen yamma da suka shiga ƙasar Afghanistan kusan shekara 22 sun kasa su shawo kawunansu, sun kasa su canza musu abin nan, duk da abubuwa na alatu na jin daɗin da Turawa suka kai musu, sun kasa. A ƙarshe da kansu suka gudu suka bar ƙasar, saboda ba su yarda da wannan lalaci na rayuwar ba. Rayuwa ta maza suke yi. Mutumin Afghanistan za a gan shi da dan jalabiya na irin na jamfa irin na Pakistan da wannan wandon, sai ya gan shi da wani bargo ya rataye shi a wuyarsa. Wannan shine shimfidarsa kuma shine rawaninsa. In dare yayi sai kuɗin da kansa, ko a ina ne sai ya kwanta, ko a ƙarƙashin dutse ba sai ya kwanta. So ba su saba ma kansu da rayuwa ta lalaci ba. Shi da Turawan ba su samu, ba su iya sun shawo kansu ba. Amma idan mutum ya saba da rayuwa ta lalaci, to wannan a yaudare shi da abun daɗi, a yaudare shi da kuɗi, a yaudare shi da wani abu ko kayan alatu don ya je ya halakar da kansa, ya halakar da al'ummarsa, abu ne mai sauƙi. Ina fata mun fahimta. An je an yake su, abun yaƙiwa. An ba su kuɗin, abun yaƙiwa, sun kasa juyuwa. Amma nan yanzu wani da za a zo a ba shi 50,000 nan, shikenan sai ba da al'ummarsa gaba da a halakar da su. Me yasa? Saboda malalaci ne, holewa yake so, jin daɗi yake so. Shi yasa bai damu ba, yana iya don saboda shi zai samu, zai iya ya halakar da al'ummarsa gaba ɗaya. Yasa duk wanda aka tarbiyyantar da shi akan holewa da jin daɗi, wallahi ba zai taba zama wanda zai iya kare muradun al'umman shi ba, bai zai zama ba. Shi yasa Turawa sun sani, shi yasa kullum suna cusa mana rayuwa ta jin daɗi, son rayuwa ta jin daɗi. Don idan mutum ya zama haka, to kullum ya zai ya biya bukatarsa ta jin daɗi, to ta kowace hali zai yi. To a lokacin duk wani wanda ya ce da wani abin da zai bashi, wanda da shi zai ji daɗin, to zai iya zama bawa ga wannan din, zai iya zama bawa ga wannan din. To rayuwa ta maza to ba irin wannan ba ne. A sai sa ake buƙatar yara a yi musu tarbiyya ta nuna jarumta, tarbiyya ta jurewa, tarbiyya na sanin ciwon kai. Ba tarbiyya ta yaro zai zama yana kaskantar da kansa akan wani ma ba akan Lipton ma zai iya kaskantar da kansa don ya samu ya abin nan. Wannan Lipton ma yana iya kaskantar da kansa. Kaga ya musulma mace tana iya kaskantar da kanta akan balungun da za a bata ta ci, saboda ba ta san ciwon kanta ba. Ko kuwa wani dan anset da za a saya mata na 7,000 ko 10,000 ko 15,000, tana iya ta halakar da kanta, ta halakar da duk zuriyar da zai fito ta hanyar ta, saboda ba san ciwon kanta ba.
Me yasa? Kale-kale na abubuwa ya shawo mata kai, bata san cewa daraja da mutuncin da Allah ya yi mata yafi wannan din ba. Ina fata mun fahimta. To irin wannan rayuwar Turawa su ce watsawa a cikin mu, musamman a duniyar musulmai. Kisa duk wani kwamacala ba inda ake zuwa, duk wani sharan gawa kwaso sai a kawo a watsa ma duniyar musulmai. Domin me? Mu ne, mu mutane ne wanda muna son mu ji daɗi, ba ma son mu wahala. Muna son jin daɗi na yanzu yanzu. Shi sa duk wani rashin gaskiya in ya zo sai mu zama munan limamai a ciki, saboda muna ganin samun kuɗi shortcut. Shi sa yanzu kowa da uba da uwa da ya da uba da sirki da waye, kowa zama kowa wai mining ake yi. Sai ka in ka je in ka shiga gida ga uban ya fuskanci gabas, matar ta fuskanci arewa, dan ya fuskanci yamma, yar kuma ta fuskanci kudu. Kowa yana dannawa wai kuɗin zai fashe. An fahimci manar? Ba ta lokaci ne, har da lokaci ne. In ta tashi fashewa kuma sai ta fashe da gidan gaba ɗaya, gidan ya rushe. Don duk ginin da ba a yi shi akan Allah da Annabi ba, a ƙarshe wannan ginin rushewa zai yi. A tarafu madiya'atun lil waqt, holewa da jin daɗi ba ta lokaci ne, wato tozarta lokaci ne. Wato shi lokacin da kace gani, lokaci alwaqtu, wato shine jari na rayuwa, shine jari na rayuwa. Idan ka ga mutum ya ci gaba ko a nan rayuwar duniya, to ya yi amfani da lokacin shi. Haka kuma a lahira, wallahi ba wanda zai tsira sai wanda ya amfani da lokacin shi. Muna fahimta? Lokaci yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Komai na rayuwa kana iya rasawa ka samu irin samu da lokaci. Kana iya kana da 100,000, miliyan 1, ka yi hasararta, gobe kuma ka samu miliyan 10, ka manta da hasarar da ka yi a baya. Amma ban da lokaci, duk lokacin da duk awa ɗaya da sakan ɗaya da minti ɗaya da kwana ɗaya da sati ɗaya da wata ɗaya da shekara ɗaya, in sun wuce sun wuce, tunda ba za su taɓa dawowa ba. To makiyanmu da suka gane sai suka ringa shirya abubuwan da za su ɗauke mana hankali ta yadda za mu ringa kashe lokutanmu a ciki ba tare da mun gane ba. Muna fahimta? Kaga ba inda za ka je ka gani wai ana majalisa a zauna a ta hira ana bata lokaci sai cikin duniyar musulmai. Kaga mutane sun fito tun da safe har da yamma, wai suna zaune a majalisa suna hira, lokaci na tafiya. Ba sallah, ba azumi, ba zikiri, ba karatun Qur'ani, ko ba nemi duniyar ba da lokacin ba. Ai mafi yawa tabbas duniya in general akwai matsala ta tattalin arziki, tabbas akwai matsala ta mai tattalin arziki. Kuma tunda Allah ya halicci duniya, duniya kullum tana fama da mai matsala ta tattalin arziki, kuma har abada ba za a daina ba. Hatta ma waɗannan da ce wai sun ci gaba, sai in ka je za ka ga su ma suna da matsala ta mai ta tattalin arziki. Amma mafi yawan mu ƙasashen da ake cewa third world, bai wai duniya ta uku, haka suka kasafta duniya. Akwai menene? Akwai advance, akwai kuma developing, akwai kuma third world. Wai mu kenan, mu ba mu kai manzali na ci gaba ba, ba mu kai manzali masu tasowa ba. Kaga akwai wanda suka ci gaba, su sun tafi, sannan kuma akwai wanda suke tasowa, akwai wanda kuma su duniya ta uku suke. To galibi ire-ire na ƙasashen mu, ƙasashen Afirka, galibi ba mu san kimar lokaci ba, ba mu san kimar lokaci ba. Mafi yawa muna tozarta lokutanmu, kuma lokutan na su ne jari. Da za mu yi amfani da lokutanmu yadda ya kamata, to da rayuwanmu ya canza, da addinin mu canzawa zai yi. Wai me yasa Allah da ya tashi a cikin Alkur'ani ya yi ta rantsuwa da lokaci? Wal asr innal insana lafi khusr, ko Allah ce wal fajr, Allah ce wa shamsu wa duhaha wal qamari idza talaha, wal qamari idza talaha. Me yasa Allah ce abin nan was subhi idza tanaffas? Me yasa duk waɗannan lokuta, yankuna na lokuta, Allah ya ce rantsuwa da su? Me yasa kuma rayuwar addini gaba ɗaya Allah ya yi program ɗinsa da lokaci? Azumi da lokaci, sai watan Ramadana ya zo, sannan kuma za a ɗauka daga cetowa alfajiri a aje faduwar rana, lokaci ne. Ai programs da lokuta, ɗauka da ajewa.
Sallah guda biyar, azahar in rana ta yi mai zawali, la'asar idan magariba idan rana ta yi kaza, isha'i idan lokuta ne, asubahi lokuta ne, juma'a, sallar idi, duka lokuta ne. Wai me yasa? Don a nuna wani mahimmancin da lokaci ke da shi. Amma yanzu mun kai lalacewar da a ta aure ma in za sai ce Islamic time, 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 sunansa time. Ina wane ne, wane ne Islamic, wane ne kafirci time, wane ne na musulunci, wane ne ba na musulunci ba? Ai lokaci sunansa lokaci. Amma saboda lalacewar mu saka na cewa ai Islamic time ba African time ba. Ba ma mutunta lokaci. Mutum ne zai yi alkawari da mutum cewa mu haru gobe ƙarfe kaza, amma shi kansa a zuciyarsa yana da niyyar cewa ba lokacin zai zo ba. An fahimci ma'anar? To galibi abu masu son jin daɗin, jin daɗin nan tozarta lokaci ne, ba ta lokaci ne. Yanzu a ga wuraren kallo kallon da ake sawa, matasa na zuwa suna kallo, suna kashe lokutan su ne a banza. Haka ne? Satellite da muke saya muke makalawa a cikin saman gidajenmu da muke kaiwa matanmu, halakar da muke kai musu da hannayenmu. Sai a yi 24 hours ana mai, ana kallo, ba karatun Qur'ani, ba zikiri, ba tunanin me, ba kaza, ba. Kaga son jin daɗin ba ta lokaci ne. Yanzu waɗannan handset da ce hannayenmu, sai ka ji mutum ya ce, kai, ai jiya wallahi ban yi bacci ba har sai kusan ƙarfe 4 na yi bacci. Me kace? Wai ina chatting. Wani kuma kawai video kawai sai ce kallo, iya kallo wannan ya koma wannan, iya kallo wannan ya koma wannan, iya kallo wannan. Yana bata kansa lokaci. Kaga na farko shi ya bata ma kansa lokaci, na biyu wasu kuma suna neman kuɗi da shi. Don waɗannan shafukan da kace shiga, duk shafin da ka shiga, masu wannan shafin sun samu kuɗi da kai, don data nan da kace zubawa. Ina fata mun fahimta. Shine mala ya ce mai at-tarafu madiya'atun lil waqt, to zarta lokaci ne. At-taraf yastahlik al-awqat, wato holewa, shakata, wato zurfafa wajen jin daɗi yana bata lokaci. Bahsan an malazzat wa shahawat, mutum yakan yi haka ne yana neman abubuwa na jin daɗi da abubuwa na sha'awa. Walau alima ahmiyatul waqt, da mutum ko mai holewar ya san mahimmancin lokaci, ma aba'ahu, da bai tuzarta da wani lokacin ba, fi malazzatihi alfaniya, a wajen neman ababen jin daɗi masu karewa, a wajen jin daɗi masu karewa. A duk abin da wai mutum yana jin daɗin sa, in ka gama ka ce ina jin daɗi yake, ina yake, zai kawo shi? Ba zai kawo shi ba, ya tafi. To da mun san darajar lokutan namu, to da ba mu tozartar da su ba. Jama'a, kun ga waɗannan social media suna da amfani ga wanda ya san amfanin su, amma barnan su ga wanda bai san amfanin su ba yafi yawa, yafi yawa. Wallahi da wani lokacin ka ɗauka kana ta wannan aikin banzan, ka je na, ka je na, wallahi ka rufe, ka je ka yi ta istighfari, ka rage. An gane? Oh, ka shiga wuraren da akwai wa'azin, wuraren da akwai karatun Qur'ani, wuraren da in kasuwancinka ne ka yi amfani da ɓangaren kasuwancinka, ɗalibi ka yi amfani da ɓangaren da zai kara maka ilimin. Amma dai ba wannan ba, wai kalle kalle za ka kalle har ka gaji ba zai kare ba, kuma lokacin kuma tafiya yake yi. Wani mutum ya taba zama a Turai, yake cewa wai kaga yaran Turawa ba sa kallon TV. In kaga dan bature ya zauna a gaban TV yana kallo, to program ne wanda ya shafi na yara na ilmantar da su. Mu kuma ba, yaro yana da assignment a boko yanzu, musamman irin yadda matan mu a gidaje su ce ta tururuwa akan Arewa 27 o 24 da ko Arewa ba su kai 27 ba. Ok, na ɗauka tun da dama 24 ne kafin mu kai 2024, na ɗauka su sun yi gaba ne. Musamman ma wasu program kwana 70 ne ko sana kwana 90 ne ko menene da kuma wani program, Labari Na, yawa yawa, da Gidan Badamasi.
Irin yanda masu bibiyar waɗannan abubuwa yanda ba sa so wannan program ya wuce su. Idan ana kwana kaza ɗin nan, ko ana Badamasi ko Daɗin Kowa, to ko lokacin sallah yi, wallahi matan ma cikin gidajen ba su ganewa. Na akwai littafi ake karanta ko? To ka gane ko? To duk wannan maɓata lokaci ne wallahi. Kuma idan ana so a shayar da mutum guba, a cikin abun sha mai daɗi ake sawa. Muna fahimta? Idan ana so za a sa mutum guba a abinci, sai an gano wani abinci ya fi so, irinsa za a yi kuma a ƙawata shi, sa sa guba ciki domin zai ci shi da yawa, kafin ya gano ya riga ya nesa. To waɗannan shirye-shiryen da ake yi, komai daɗin su, to akwai wani guba-guban da za a sa ciki wanda in ba wanda yake da zurfin tunani ba zai iya gane ba. Ina fata fahimta. Za a iya yin program na awa ɗaya tiryan zai ce abu ne mai kyau, ana tarbiyyantarwa ne, amma akwai dan wani wurin da za a saka wani abun da za ka ɗauka baka sani ba, indirect. Tunda shi wai Bahaushe ya ce wai mai neman ka ya fi ka mai, ya fi ka dabara. Ai su suna yi wannan abun, wai kai ka ɗauka ce za su zo su kafa wannan abun, suna kashe kuɗi su ɗauko ma'aikata, wai haka kawai suna maka free saboda Allah da Annabi kai. Yanzu misali BBC, ai su ma bata lokaci ne. Akwai na labarin safe, akwai labarin hantsi, akwai labarin rana, akwai labarin yamma, akwai labarin dare, kuma labari ɗaya ne. Ba ta maka lokaci ake yi wallahi, ba ta maka lokaci ake yi. Akwai waɗanda wallahi baya zuwa sallar asubahi saboda idan lokacin asubahi ya canza ana yin 6:10 ko 6:05, to sai dai shi ya riga ya yi sallarsa saboda zai saurari VOA. Wallahi akwai su. Ina fata fahimta, ba ta lokaci ne, amma mutum ba zai gane ba, indirect an riga an gama da mutum. Labarin da man ba ka saurari shi ba abin da zai faru ba. Ka fahimci ma'anar? Labari guda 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 din ne, labari guda din ne na VOA da RFI da DW da Freedom Radio da Radio Kaduna da Radio Waye, duk labari ɗaya ne. A ƙarshe ma baka yi samu wasu labarai ma tayar maka da hankali za su ringa yi. Amma ka saurara ka sai a duniya ke ciki, in ka samu guda ɗaya ka saurara minti 30 yayi, sauran ka da ka yi istighfari, don ko baka saurari su ba abin da zai faru, ba abin da zai rage maka. Ina fata mun fahimta. To saboda haka da mutane da mutum ya san muhimmancin lokacinsa, da bai tozartar da lokacinsa fi malazzatihi alfaniya, a cikin abubuwan da jin daɗi masu karewa. An Ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Abdullahi dan Abbas ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ni'matani, akwai wasu ni'ima guda biyu, ni'imomi ne guda biyu masu daraja, masu kima, masu tsada, amma magbunun fihi ma kathirun minan nas, mafi yawan mutane suna zuwa da su a kasuwa suna sai da su gwanjo, ma'ana suna kamunga a cikinsu. Ma'ana in aka ce wato kamar abu mai 100,000, sai mutum ya je ya sai da shi 10,000. An fahimci wani fa? Ya hasara take? Eh? To akwai wasu ni'imomi guda biyu masu kiman gaske, amma mutane da yawa ba san darajarsu ba, suna tozartar da su. Me su? Asiha, lafiya, wal farag, da dama, lokaci, faraga. Kaga lafiyar nan? Kaga yau ɗin nan ba wai muna taro ba, muna waige waige, muna kallon juna ba. To ba dole ba ne gobe in waye gari ina da lafiya, ba dole ba ne gobe ka waye gari kana da lafiya. Ai wanda ka gan shi yana kwanciya wai bai da lafiya, to jiya fa yana daga cikin masu lafiyar. Kuma ba mamaki lafiyar nan in Allah ya karɓa ya karɓe kenan. Ai as-sihhatu tajun ala ru'usil asiha la ya'rifu qimataha illa al-marda. Lafiya da kace gani kambu ne, ma'ana Hula ce ta sarauta na zinari, ba wanda ya san kimar wannan, wato akan kawunar masu lafiya, amma ba wanda ya san daraja wannan hula face marasa lafiya. Muna fahimta? Sa'anan kuma ba nan ba, ba yau nan na numfashi ba, to kuma na tozartar da lokaci na wajen kallon Manchester da wajen kallon Arsenal da wajen kallon Kano Pillars da wajen buga sunoka da wajen zuwa gidan drama. To na waye gari lokacin da ban doka na yi sallah ba, ban yi aikin ƙwarai ba, shi ce na waye gari kawai Allah ya ɗauki rai. Daman nan da nace da shi na zan yi aiki wanda zai amfani da ranar da zan koma ga Allah, to ban yi ba. Muna fahimta? So lafiyar nan da muke gani aro ne Allah ya ba mutum, rai aro ne Allah ya baka. Wa mal malu wal ahlu illa al wada'i fala budda min yawmi an turadda al wada'i. Wani mai magana cewa kaga dukiya, kaga yaya, da duk wani abin da ka samu na duniya ajiya ce aka baka, wata rana dole sai ka maida ajiya, in ma baka maida mai kayan zai zo ya karɓa kayan shi. Lafiya, so ka ribaci lafiya ka kafin rashin lafiya ya mai ya zo, ka ribaci rayuwarka kafin mai mutuwa ta zo, ka ribaci daman da kake da shi. Kaga yanzu kana matashi ko wani zai ce wai mai sama malam ko kullu sai ta kawo matasa matasa. Ai wanda ya riga ya kai shekara 40 ya wuce, shi ya riga ya gane rayuwa ya take. In dai bai gane ba to ba zai gane ba. Duk wanda ya kai shekara 40 bai yi wayo ba, ba zai sace yin wayo ba, duk wa'azin ba zai mai aiki ba. Amma shi wanda bai kai wannan wurin ba, shi bai sani ba. Kana da to yanzu ne kace da daman da za ka yi tanadin abin da za ka zama in ka zama dattijo. Yanzu za ka yi makanka tanadi domin in ka mutu, domin yanzu kace da kuzarin ka iya ka tsaya awa ɗaya a raka ɗaya baka gaji ba. Za ka yi lokacin da wallahi tsayuwan ma ba zai yi ba. In ma za ka iya tsayawa, to watakila lokacin ba ka iya riƙe fitsari minti 15. Kaga dole ka yi maza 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 raka biyu ta kare kafin ka je ka yi wani fitsarin ka dawo. Komai ya canza. To saboda haka lafiyar nan ba karamin ni'ima ba ce Allah cewa dan adam, amma lafiyar ko bai dawama, ba zai dawama ba. To mutane da ba san kimar lafiyar da suke da shi ba, sai je tozarta lafiyarsa wajen aikin banza. Matashi kuzarinsa ya je ya tozarta a aikin banza, bai yi abin da ya kamata ba, shi bai yi aikin da zai samu duniya ba, bai tanadi lahira ba. Kawai mai ya je cikin sharholiya, ya je awa 10, awa 5, awa 5, awa 10 wajen aikin banza. Lokacinsa na tafiya, lokacinsa na tafiya, sai a kai lokacin da wanda wannan lokacin ba zai same shi ba. Kaga lokacin da baka da mata, daman da kace da shi ba daidai yake lokacin da ka yi mata ba. Daman ka ya ragu, awowin ka yanzu sun ragu. Da 24 hours naka ne kai kadai, ya zo ya zama tarayyar kai da matarka. Kana iya kana kasuwa ta ce tana son ganin ka, me sai a ka zo ɗin nan son ganin ka, ba yadda za ka yi, za ka rufe shago ka tafi, ko ba haka ba ne? Jaid. To lokacin da ta haihu, to yanzu 24 hours ɗin nan ba a kai da ita da yaro. Kana iya da dare ka je ma yaro ya hana ka bacci, haka ne ko ba haka ba ne? Sai aka kara wani yaro, aka kara wani yaro. To za a waye garin da kai yanzu kullun yunwa ne, kana jin yunwa ne da cikin wasu, kana jin yunwa da cikin wasu, kana koshi da cikin wasu. In wasu sun koshi, alhamdulillah ka koshi. To daman can ba yanzu baka da shi yanzu. To wancan lokaci kace da dama, wallahi kai duk abin da ya dace. In ilimi ne kai ilimin, in jari ne kana da jari, in sana'a ce kana da ita. Kar ka bar lokacin da abin ya dabe ka lokacin, to ya ta ina zaka fara? Ta ina zaka fara? Annabi ce as-sihhatu lafiya, wal farag da dama. Sai waye gari baka da dama. To kana cikin wannan laulayin sai kuma duba ce kai yanzu wani ya fi mu ƙoƙari zai zama shugaban mu a unguwa ko a kasuwa ko kaza. Yanzu kaga baka gama da kanka ba, yanzu al'umma ko sun ce ka zama shugaban su. Daman ta kara me? Duk wannan cikin 24 hours din ba wanda naka din yanzu ya zama kai da iyalinka, matarka watakila ɗaya ko matanka biyu da yaranka takwas misali. Sannan kuma ga al'umma unguwarmu kuma sun ce kuma su ma sun shiga cikin 24 hours ɗinka.
Kaga daman da kace da shi a wancan lokacin da kace kai kadai, ai ba shi kadai kace da shi yanzu ba. Abin da zaka iya yi a wancan lokacin yanzu ba zaka iya yin shi ba. To ka yi amfani da damar kafin rashin dama ya zo maka. To saboda haka son jin daɗi, holewa, so da yawa shi ce hana matashi ya yi abin da ya kamata. Wai yana so ya ji daɗi yanzu yanzu. Wasu malamai suna cewa wato ba a samun hutu da hutu, ba a samun hutu da mai, da mai ake samun hutu? Da wahala. Shi yasa mai zuwa debo zuma, ai da dariya yake debo zuma, ai da dariya yake debo zuma, ba da dariya ba, da me, da cizo da harba ko a wani lokacin bai sa ba yana iya rasa rai, ko ba haka ba ne? Amma zai jure yayi da ya san in ya samu nasara akwai daɗi, zuma zai latsa. Shi yasa in dai ba abu ne wanda ya ce haramun ba, in dai ba abu ne wanda ya ce a halaka ne ba, in dai don wahala ne, to wahala kar ta mai ta sha, kada wahala ya baka tsoro, ka kusa, za ka tsallaka wahala. Bayan ka tsallaka wahala mai zai zo? Hutu. Idan ka ga mutum yana cikin mota yana tafiya mota, to ya sha wahala kafin ya kai wannan wurin. Abin da wasu ba su gane ba kenan, ba a samun hutu da hutu. Shi yasa file ko menene su ce masa file ko kuwa mining ko mining, duk wallahi bai kawo hutu. Da kasuwanci, da sana'a, da noma, da aiki a kamfani, da dako, da waye, to da wannan mutum ya ce zamo, al'umma su ce zamo abin da su ce zamowa. Amma ba wancan wannan hanyar ba, da wannan hanyar ba ta bulla. Larabawa suka ce man khafa sukut la yaqum, duk mai jin tsoron ya faɗi to ba zai taba tsayawa ba. Ko yaro na kafe shi, uwa ba ta so yaro ya ji rauni, in zai tashi kawai sai ta rungume shi, to Allah zai shekara 10 kuma ba zai tafi ba. Haka ne? To haka abun yake. To dole kusa wahala. Duk al'ummar da kace ganin sun zama wani abu sun sha wahala. Ai China da ta zo ta da addabi duniya a yanzu, sai da wasu suka mutu, sannan kuma wasu suka ba ma gane da abin nan, wannan tururuwa ce na ko naml, tururuwa ba, idan suna tafiya convoy sai suka ga ruwa ba za su iya sallaka ba, ko ramin ba za su iya sallaka ba, ya suke yi? Wani zai hau kan wani, wani zai hau kan wani, wasu sai su mai da kansu gada, wasu kuma sai su sallaka, wadanda su sun mutu kenan. A wasa ne kawai Allah zai ce suratul naml. Ai duk dabban da kaga Allah ya ambace ta alqur'ani, to ka je kai karatu akan ta. Inda ana magana teamwork, teamwork, tanadi, to ka je ga rayuwar tururuwa. Abincinta ma yadda take tanada abincinta na shekara daban ne. Inda maganar gina kasa, a yi aiki a gina kasa, al'umma ta dogara da kanta, to sai a kwaikwayi tururuwa. Yasa ma in ta samu hatsi ko ƙwayoyin, don kada ta aje su lalace, sai ta faffasa. Faffasa za ta yi, kaga ba yadda za a abin ya tsiro, sai ta aje. Amma mahallin shahid, kaga wannan ramin da suka gani bai sa sun ja baya ba, dole sai an kusa, don kusawa shi zai sa su tsira. Saboda haka wasu sai suka sadaukar da kai don wasu su abin nan. To China haka suka yi, yau China sun addabi duniya, haka ne? To kaga yanzu mu yanzu da muke so kawai wai kawai komai a kawo mana gasashe, wala ba zai taba yiwu ba fa, sai an wahala, sai an yi aiki. Amma muna zaune wayan siyasa su rinka kawo suna raba mana, in za mu zabe su mu ce sai sun ba mu kuɗi, bayan sun ba mu kuɗi mun karɓa, wai sun je can da kuma suna ƙoƙarin su fanshe kuɗi, kuma sai mu zo mu ce wai Allah ya tsine musu. Addu'a mu bai zuwa ko ina wallahi. Kaga ni da kan ni haka na fahimta, ba yadda za mu yi mu karɓa kuɗi a hannunsu. Kuɗin nan kuma mun san ba nasu ba ne, wani banki ya je ya aro, wani kuma ya tattaro kadarinsu da ya saida, sai ya ba mu, muka ce Allah ya bashi sa'a, muka tura shi ya tafi. Sai yanzu sai mu ce ya zo ya titi, na zai samu kuɗin titi? Sai ya fanshe kuɗin nan, kuma ya nemi wanda kuma zai sace ba mu shekara 4 masu zuwa. Sai mun zai ce Allahumma damiruhu amin, za mu samu ladan addu'a, amma addu'a ba za ta yi aiki ba. Don me? Wannan abun dukkan mu hannunmu na ciki, hannunmu na ciki. An fahimci ma'ana?
Amma dan siyasa ya zo, a ba mu bukatar kudinka, kasuwar mu ba ta da kyau, muke so ka gyara mana, a gina mana ita. In ka yarda mu yi agreement da ke, za mu sa hannu kuma za mu zabe ka. Ana mana barazana. A yanda na arewa na kudu, haka na kudu ma na arewa. Haka ace na kudu da suke can, haka ace musu. To mu ma muna so, mu ma ai aka san mu muke. To za mu zabe ka in dai za ka ba mu yancin mu, kasuwar mu ne a gyara ta, za mu gyara ta da hannun mu, ko ku zo ku gyara kuma kowa mai da masa abu na mun yarda, sai mu sa hannu sai mu zabe shi. Bai yi ba, gobe ya dawo ko ba za mu zabe shi, wanda zai yi ne sai mu kada shi, sai mu zabi wani. Sai mu gani wallahi duk wanda zai zo in ya san ba zai iya ba, ba zai zo ba. Duk abin da muka nema kowa zai yi mana. Amma an zo an watsa mana kawai, an watsa 300, 400, 10,000, 5,000, kowa ya karba. Eh, ka zo kawai kana jan carbi wai Allah ya tsine mai. Ha ba malam, abun ba zai yi ba, abun mai ba zai yi ba. Wanda shine kawai, ba a neman yanci da lalaci. Ai wai Bahaushe ce da mai da zurfin da menene ce janyo na ruwa da na ciki ace mai ma'ana sai ka jajirce. Ina ba ta fahimta. Amma kowa yana so a kawo mai Ghana must go, kuma a ce wai muna so mu huta. Wallahi hutun ba zai zo ba. Yan siyasa, ku riga kudin ku, ba ma bukatar kudin, aiki muke so a yi mana. Babu wani gwamnatin da zai zo yana raba mutane kudi wai ya ce wai al'umma da wannan za su ci gaba, sai dai ya kara musu lalaci. Ina muka koyi wannan? A cikin Suratul Kahfi. Wai me yasa aka ce mu riga karanta Suratul Kahfi duk juma'a ne? Kun san darussan da ke cikin Suratul Kahfi kuwa? Ai fitintunu ne guda biyar. Fitina ta addini, Ashabul Kahfi kenan. Fitina ta me? Ta ilimi, tsakanin Annabi Musa da me? Khidir. Fitina ta dukiya, mai gona da dan uwansa. Fitina ta me? Fitina ta me? Ta mulki. Wannan Zulkarnain. Zulkarnain da ya je ya samu wannan mutane, ga dabararsu, ga abin da suke so. Me suka ce? Za mu baka kudi sai ka yi mana kaza kaza. Sai ce a abin da nake so yanzu, fa'inuni bi quwwatin, ko ba haka ba ne? Ku zo ku taimake ni da karfin ku, zan yi muku wannan, bana bukatan komai, kar ku bani kuɗi, ni kuma ba zan yi muku kyauta ba, domin idan na yi muku na tafi, gobe in abu ya lalace wa zai jara? Amma ku zo ina yi kuna gani, wani da wannan ka kawo, wani yanka wannan, wani kawo wannan, wani taushe nan. Kaga idan abu ya lalace bayan na tafi, za su yi su yi me? To haka ce gina al'umma. Dan siyasan da ke da miliyan 10 da yace so ya zo ya raba wa mutanen unguwar nan, ya zo ya kafa ko ya yi amfani da miliyan 10 a koyar da sana'a ga mutum 20 su zama masu dogaro da kansu. Wasu shekara 4 kuma ya zo kuma ya yi haka din, wasu shekara kuma zai yi haka din, za a waye gari ba malalata a cikinmu. Amma mutum da bai iya sarrafa dukiya ba, bai iya sarrafa dukiya, dama yana da wahalhalu a kai a kasa, sai ka kawo 10,000 ka bashi, to yanzu zai je wajen mai masu naman nan na can wajen wandar. An gane ko? Cika alhamdulillah, a yanka mana 20,000. Kwarai kuwa. To dama ana bisa bashi kuma 30,000 ya biya. Nawa ya rage? 50,000. To matan kuma tunda ta ga wannan lalon da aka shigo da shi, sai cewa abun ya canza. Yana zuwa za ta ce to dama sarkanta ya lalace, dama takalminsa, dama akwai bikin da za a yi na, to wanda bai sa ba gobe ba zai waye gari da wannan kudin ba, ya koma yadda yake. To sai ya dawo kuma yana zagin akwai jimanar. Amma da wai a ka'ida da ka kama kifi ka ba mutum, da ka koya mai kamun kifi, wanne fi? To a rinka koya wa jama'a yadda za su kama kifi da kansu. Ina ba ta fahimta. To saboda haka duk lokacin da kai ko da ɗanka ne kake so, kar ka dinga ɗauka kuɗi kawai kana bashi. 10,000 kace gashi, 30,000 kace gashi, kawai bai komai ba yana bacci kace tashi tashi ga wannan. Wallahi za ka gane kurenka wallahi, ko ka gane kurenka ko yaron ya gane kuren shi. Za ka gane kurenka domin duk yaron da baya komai ka ɗauki 30,000 40,000 kana bashi just like that, To ka sani fa, ba zai taɓa yarda ya yi aiki mai ƙaramin albashi 50,000, 60,000 ba. Ce ko abin da ma ina zaune gida baban ma yana bani, ka lalata shi ba. Sannan kuma ko kuwa ran da baka raye baka iya bashi, ya zama abin tausayi. Amma ko da kana so zaka ba ɗanka kyauta, kana so ka yi ma alheri ga abin, ce share nan, wanke mun mota, yanke grass ɗin nan, ka je ka yi noma wurin nan, ɗauka abu kaza ka yi kaza, sannan ka ce gashi. Me kace nunawa? Dukiya ba a samun ta haka kawai sai an yi aiki. Dukiya ba a samun ta haka kawai sai an yi mai, sai an yi aiki. To in ya saba cewa dukiya dole sai an dan motsa kafin a same ta, yana da wannan akidar, to in Allah ya da ba zai lalace ba. Amma ka nuna mai cewa haka kawai. To saboda haka so da yawa shugabanninmu sun saba mana, muna kwance za a zo ana rarraba mana, mun lalace. Sai sa aikin ba ma so mu yi. Sai sa wata rana ina na je wani masallaci zan yi alwala, sai na ji wani cewa ka ji shi, wai ya ce wai mu koma gona, yana zajin tsohon shugaban kasa, wai shi ya ce wai a koma gona. Yana ganin maganar da ya faɗa, wai shi a ganinsa bai faɗa daidai ba, ya zai ce wai a koma gona? Me yasa shi bai je gonan ba? An fahimci wannan? Sannan kuma ai nan ne tushen arzikin da za ka yi kana da yanci. Inda mun koma gonar, mun yi abin kuma abin ya abin yanzu ai abincin da ya ce addaba mu yanzu ba zai addabe mu ba. Duk da cewa mun san da akwai makirce makircen da aka yi a ɓangaren noma da sauransu, amma me wannan hanya ta arziki ta ce hanyar da kowace hanya za ta kare, amma wannan hanya ba za ta kare ba. Kaga wannan mai da ake magana nan, za a waye gari wallahi mai ɗin ba zai aiki ba, zai kafe. Ko kuwa technology ya ci gaba ya daina. Yanzu ba an fara koma ga solar solar ba, za a kawo mota solar, wane ne solar, komai solar, to na ruwanka? Yanzu duk inda aka sa solar, to na ruwanka da ka saya mai? An zo da mota solar ko batir ne za a caje shi, na ruwanka da mai? Ku fahimci ma'anar? So wannan technology zai zo wata rana ya zo mai ba da shi ake yayin ba, saboda ci gaba ya wuce wannan wurin. Kaga ai duk masu mai sai su sha mai din su ko? Amma akwai lokacin da dan adam ba zai ci abinci ba, akwai lokacin da dan adam ba zai ci nama ba, babu. To wannan shine hanya lafiyayya, kuma shine original hanya ta arziki, noma da mai da kiwo. Shi yasa in ka duba map na duniya gaba ɗaya, a duniya musamman ma a Afirka, waɗanda Allah ya ba su arziki na yin kiwo musulmai ne. Bari ga maka Afirka ta yamma, duk inda kaga dabba, to musulmi ne ya kiwo dabbar na ta girma. Fahimci wannan? Shi yasa ko arne ma yana da wannan damar, ko da yana da sha'awar wannan, bai iya yi sai ya nemi musulmin da zai yi mai. Wannan ba ƙaramin nima Allah ya mana ba fa. Sannan kuma duk wani kogi wanda ya ce da tasiri a cikin al'umma, to wannan kogin a yankin musulmai yake a duniya gaba ɗaya. To amma matsalar shine me? Akwai lalaci tare da mu, muna son jin daɗi, ba ma son wahala. To sai ya zamana hanyoyi na arzikin da Allah ya ba mu sai zama suna tafiya mai a banza, ba a ci moriyarsu. To saboda haka wannan kirmala ce a tarfu yaqudu ila takasul al ibada, holewa, son holewa da shaƙatawa, zurfafawa a ciki yana sa mutum ya zamo, wato yana sa mutum kasala daga yin ibada. Li'anna al-mutraf yuridu tana'um fi malazat ad-dunya, shi mai holewar so yake ji daɗi a cikin ababen jin daɗi na duniya. Fala yajidu waqtan li qira'ati al-Qur'an, sai zai ma da lokacin karatun Qur'ani. Kaga yana nan wai jin daɗi yake, wai shi yana sauraron music, ko yana so ya kalli film kaza, ko yana so ya kalli film kaza. Wani ya tura wani mutum ce magana, ya je wani gida, gidan masu bokoko, wannan ya je India ya yi karatu, wancan ya je Australia ya yi karatu, wannan ya ce Ukraine. Sai ce magana kan ɗaya, wai cikin dare baya bacci, kallo yake yi. In ya sa wannan tasha ya koma wancan tasha. Lokacin da ce bacci sai ƙarfe 6 na safe in yayi, a lokacin ya ce ja bargonsa sai bacci, baya tashi sai ƙarfe 10, sai ya wanka kawai sai tafi. Dama likita da ya je ya kore likitancin ya zo. Sallah ma ba ruwan shi da sallah. Da daren nan yana kallon ya ji yunwa sai shiga kicin Ya kunna wannan, ya dafa wannan, ya ci wannan, ya dafa wannan, ya ci wannan, ya zo ya ci gaba da kallonsa, ya ci wannan, ya zo ya ci gaba da kallonsa, ya sha wannan, ya zo ya ci gaba da kallonsa. Sai ƙarfe 6 na safe ya yi, sai ja lokacin zai kashe, ya rufe kofarsa, sai ya ja ko ya ja shimfidarsa, ya shimfida, wato ya shiga cikin shimfida ya kwanta. Sai ƙarfe 10 sai ya tashi, sai ya wanka, a lokacin zai tafi ofis. Kaga jin daɗi din zai sa mutum kasala daga yin ibada, bai su zai ibada ba, ba zai karatu ba. Wala li siyamin nahar, ko ya ce da rana zai yi azumi, a bai. Shi yasa akwai wasu idan Ramadana ya zo sai su sa ma kansu tafiya ta dole, tunda an ce matafi bai azumin, sai tafi, baya dawowa sai ana yau 29, gobe sai ya dawo, kuma ba ramawa zai yi ba, sai shi matafi ne, ba zai da ya azumi ba. Wala li qiyamul layli, ko qiyamul layli, ina bacin ya tafi, ko ina kalle kalle ya tafi, ko ina chatting ya tafi, ko ina danna waya ya tafi. Wasaril ibada da kuma sauran ibadoji ba zai yi su ba, saboda holewar, saboda jin daɗi, saboda yana so ya ji daɗi, sai ba zai iya yin wannan din ba. To saboda haka dan adam yana so ya ji daɗi, daɗin kuma ba laifi ba ne, amma kada mutum ya wuce gona da iri. Shi yasa a Sayyidina Umar yana cewa ikhshawshinu fa inna ni'ama la tadum. Shi wani lokaci ku yi rayuwa ta rayuwa mai kaushi na nuna rashin jin daɗi a ciki, saboda ni'ima ba ta dawama. Wani magabaci yana cewa wani lokacin ka samu biredi mai tauri a ba danka, amma kullum kana ba shi biredi mai laushi, to rayuwa tana iya canzawa. Ba wai fata haka ce ba, amma rayuwa haka dama ta gada fa. Wani lokaci kana ji kana gani, ka sauko daga katifa ka samu tabarma ka shimfiɗa ka kwanta haka. Akwai wani mutum da ya rashin lafiya, aka yi ta aune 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 aune. Kaga yanzu misali sai mu ce kai bari je samu katifa mai laushi, ko ba haka ba ne? To wani lokaci zai yi jikinka kuma bai bukatan wannan abu. A ƙarshe ashe katifar da yake kwantawa ita ce me cutarsa. Likita ya gano cewa ya rinka kwantawa, ya shimfiɗa tabarmar. Da ya fara wannan kuma sai ya samu lafiya. Shi sa wani lokaci wani abu muna gan shi jin daɗi ne, amma kuma larura ce ga dan adam bai sani ba. Shi sa wani lokaci haka kawai kana je kana gani, sai yau a kawo maka tuwo nawa kaza, man shanu fa ce babu, nama fa babu, ka ci haka kawai. Ba wai kauro ba wai rashin godiya ga Allah ba, kana iya kai kwana 10 kana ci da nama, wata rana ɗaya sai ka saba, don kada zuciyar ta zama ta saba da wannan yanayin. Domin ita zuciyar dan adam idan ta saba da abu, to ba ta iya bari. An-nafsu kat-tifl in tuhmiluhu shabba ala hubbir rida wa in tuftimuhu yanfatimi. Zuciyar dan adam kamar jariri ne, kamar yaro ne ƙarami, in da za a yi watsi da shi a ƙyale shi sosai ya girma yana shan mama, ba haka ba ne? Amma idan aka yaye fa sai ya yayu. Amma lokacin da za a yaye shi ai sai kamar ana yi ko wani sai an yi smuggling din sa ma an kai wani wuri tukunna. To lokacin da kace so ka danna zuciyarka, akwai dan ja in ja, amma ka matsa zuciyarka ta saba da kowane yanayi, ta yadda duk wani yanayi in ka samu kanka za ka yi rayuwarka. Ai yanzu nan da muke ta wayo wayo wayo, rayuwa ce muka saba ma kanmu na jin daɗi ba gaira ba sabab. Muna jin daɗi da abin da karfinmu bai kai mu ji daɗi da shi ba. To rayuwar ta canza yanzu sai zama ba mu iya me, ba mu iya abin nan din, ina ba mu iya jurewa. To amma wannan yanayin ba dawama zai ba, wata rana zai canza. Sai ka zo yaran da za su zo nan gaba kana ba su labari kaza kaza, ce wannan abun ya wuce, zai wuce, amma yaushe ne Allah ya bar wa kansa sani. To wannan haka sunnar rayuwa ta gada, daɗi bai taba dawama ba, haka kuma wahala ba taba dawama ba. Amma kullum ka mai sai sa Allah subhanahu wa ta'ala mai yanayi yana canzawa, a yi sanyi wani lokaci, a yi zafi wani lokaci, wani lokaci ga ba sanyin ba zafin. To kai ma rayuwa ka tafiya da kanka akan haka, ta yadda duk yadda al'amura ya juya za ka iya rayuwa ba tare da ka shiga cikin matsatsi, ka shiga cikin kunci, ka shiga cikin damuwa ba. Abin da muka fara daidai Allah ya karɓa, wannan kai kuskure Allah ya fi mana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.